Shahidin Karbala. Imami Husaini ya shahidin Karbala. Imami Husaini ya shahidin Karbala.
To kai ya za a yi ka ce kai mabiyin Ahlul Bait ne, amma sai kana biye da azzalumi, kana biye da azzalumi, kana biye da tsarin da ba na Allah ba ne, sannan kuma har ma kana faɗa da wayanda suka yi ma azzalumi bara'a? Kai wane irin mabiyin Ahlul Bait ne? Yanzu zan iya ni wa yanzu abubuwan da ke faruwa ya sa na gane sosai bayanin da ake cewa Imam Mahdi idan ya bayyana, wasu da dama da ake ɗaukawa malamai ne za su zo, kuma zai ba da umarni ya ce a je a yanka su, don su ba ƙaramin barna suke yi. Barnan da suke yi ya ma fi wanda jahili ma yake yi, ya fi ma wanda shi bai ce ma shi dan shi ya yarda da tafarkin Ahlul Bait ba. Tunda kai da ka gane cewa ga ka ce kana tare da Imam sosai, har kana kuka, kana baƙin ciki wai an kashe Imam Hussein, ya za a yi? Daga ina ka samu wannan? Ina ne ka samu cewa ana bin azzalumi ne? Ina ka samu ka cewa ana ba a gwagwarmaya wajen tabbatan addini? Ya aka Imam Hussein ya tabbatar, ya yi gwagwarmaya wajen dan ya tabbatar da addini a kakan shi, ya tabbatar cewa an miƙe kan hanya, an kauce wanda aka yi a dawo kan hanya? Ya aka yi ya sadaukar? Kuma ya aka yi kai ka ce wai kai mabiyin Imam Hussein ne? Ta ina kai ka zama mabiyin Imam Hussein? Imam Hussein ya sallama ma azzalumai ne? Menene yasa aka kashe Imam Hussein? Baka gane ba ne, ko kuma me kake yi, me kake ga ganewa ne kai? To abin da yasa nake faɗin wannan, dan abun yana buga mun kai. Ni da na zan ɗauka cewa mu nan wajen, mu yanzu a nan ƙasan mu, alhamdulillah, Allah ya ji kai Imam Khomeini, Allah ya saka ma Imam Khomeini da alkhairi, Allah ya saka ma shuhada da suka yi gwagwarmaya a Iran, Allah ya saka musu da alkhairi, aka saka musu. Kuma idan ma da wasu iyayensu da suka wanzu ko ‘yan uwansu da suka wanzu ko ‘ya'yansu, ka taimaka musu, ka ƙara musu imani, ka kyashe su bata, ka saka musu albarkacin jinanin nan da aka shekara a Iran. Dan mu da ba dan dagewa da sadaukarwar Imam Khomeini ba ne, da ba za mu taɓa sanin wani abu game da Ahlul Bait ba. Ba za mu taɓa sani akwai wani wasiyan da manzan Allah ya ce ga waɗanda za a bi bayan ba shi ba. Ba za mu taɓa sani ba. Haka za mu zauna mu rayu, mu koma ga Allah, mu gama ɓarnan lokacin mu, mu je kuma a ce mana ashe a sa mu a gonan su Yazidu, mu ba mu dan mun bi irin hanyar tafarki irin na su Yazidu. To sanadiyan wannan saura din shine Allah ya hasken da Allah ya ƙara mana akan hasken da dama na kiran da malam ya yi ana. Don kamar yadda malam ma ke bayani ne cewa mu mutane ne wanda kamar za a iya bayanin mu a matsayin kamar mutanen Ashabul Kahf ne, yadda Allah ta'ala ke cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Su wayannan mutane Ashabul Kahf su wasu matasa ne wanda suka yi imani da ubangijinsu, sai Allah ta'ala ya ƙara musu shiriya. Amma mu tushen wannan kira ɗin shine gwagwarmaya, gwagwarmayan tabbatan addini. Mu lokacin da malam aka fara kiran nan, ba san wani mazhaba ba. Mu ba ma muna tunanin cewa mu, of course muna karanta littattafai irin su littattafan mazhaban Malikiya, amma ba wai muna cewa mu muna yi muna gwagwarmayan mu ne don mu 'yan Malikiya ne ba. A'a, muna yi ne kawai don mun fahimci cewa Allah ya kawo mu duniya don mu bauta mishi. Daga kiran da malam ya mana cewa Allah ya kawo mu duniya ne don mu bauta mishi, kuma yanzu ba abin da ake a kai ba kenan, an fanɗare, kuma Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya tabbatar da addini, kuma an kauce daga wannan, Turawan mulkin mallaka sun zo sun kawo kafirci, sun dankara akan wannan al'umma din, kuma shi ake bi, kuma dole mu koma kan irin wannan tafarki wanda Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya je daddada addini a kai. Abin da mu aka kira mu a kai kenan, tabbatan addinin Allah, cewa mu zama bayan Allah, mu zama mu yi ma azzalumai bara'a, mu bi Allah, mu bi tafarkin Allah, mu yi gwagwarmaya don dawowa da tafarkin Allah, don dawowa da tsarin Allah, ya zama shi yake tafiyar da rayuwarmu, ya zama ba za a ce komai ba sai dai a ce Alkur'ani ya ce, a ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce. Mu akan abin da aka kira mu kenan. Allah ne ya ƙara mana haske akan haske, ya sa muka gano cewa ta hanyar kiran malam, wanda shi kuma ya samu Ƙarfin gwiwan shi ne da kuma abun nan ɗin shi daga Imam Khomeini, cewa wato ashe akwai wani wasiya wanda Allah Ta'ala, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya bari, ya ce bayan ba shi ga wanda za a bi. Ashe akwai ma hadisai da kuma ilimi da yawa wanda su wa'annan iyalan gidan manzon Allah suka gadar wanda mu ba mu sani ba. Ta daga nan ne Allah ya kawo mana wannan haske. To ta yaya ne kuma za mu ce mun yi watsi da gwagwarmaya ɗin? Haske ne Allah ya ƙara mana akan haske. Gwagwarmayan nan kuma shine shi su ma iyalan gidan manzon Allah, me ya bambanta mabiya iyalan gidan manzon Allah da waɗanda ba mabiya iyalan gidan? A'a, gwagwarmaya ne, dagewa akan gaskiya. Tun farko abin da suka yi kenan, tun bayan barin manzon Allah sallallahu alaihi, tun yana duniya da kuma bayan barin shi duniya, dagewa suka yi akan tafarki madaidaiciya. Sai da Zahra ta dage ne akan hanya madaidaiciya. Imam Amirul Mumin shi ma haka nan ya dage, Imam Hassan haka nan ne, Imam Hussein da aka zo wajen shi, shi kuma ya dage har ma ya kai ga cewa sai ya sadaukar da ran shi da ran 'ya'yan shi da 'ya'yan 'yan uwan shi da 'ya'yan gidansu da kuma bayan Allah da suka taimake shi, duk ma su ma suka sadaukar da 'ya'yansu da kuma jinaninsu, suka sadaukar dan addinin Allah ya tabbata. Don haka ba zan iya gane wai ka ce wai kai mabiyi Ahlul Bait ne amma wai kana bin azzalumi, ko kuma kana faɗa da waɗanda suke gwagwarmaya da wajen kangare ma azzalumi da kuma bin Allah. Yanzu amma zan iya fahimtar dalilin da yasa aka ce Imam Mahdi in ya zo, wasu da ake gani kamar malamai ne su za a fara yankawa don suna batar da al'umma. Wani kila ya ce wai shi mabiyi Ahlul Bait ne, amma wani yanzu wanda yake shi bai ma gane wani abu game da Ahlul Bait ba, idan ya karɓi kiran Imam Mahdi da gaskiya sai ya fi shi, sai wancan imam ya ce a yanka shi, shi da yake cewa shi mabiyin Ahlul Bait ne. Dan wani da bai bi ba shi bai sani ba ne, inda ya sani shi gaskiyan yake nema, kamar mu lokacin da ba mu sani ba, amma mun yadda mu sadaukar da ranmu don Allah, amma mu ba mu san akwai wani koyarwa wanda iyalan gidan manzon Allah suka gadar ba. Amma da muka sani kuma Allah Ta'ala ya taimake mu, sai ya zama cewa mun hada da, wato sai ya zama cewa wato tare da wancan hasken sai kuma aka Allah ya ƙara mana wannan hasken. Don haka wannan wata na Muharram, abin da zan kira ga gare mu shine mu gane mu duk idan duk wani wanda ya ce shi mabiyin Ahlul Bait ne amma yana kuka cewa yana bakin cikin an kashe Imam Hussein, yana cewa Yazidu ya kashe Imam Hussein, yana la'antan Yazidu, yana la'antan duk waɗanda suka yi wannan mummunan aikin, amma kuma yana bin azzalumi, to wallahi yana yaudaran kanshi ne kawai, yana yaudaran kanshi ne. Dan abin da yasa zai gane cewa yana yaudaran kanshi, to kai ka gama kuka ka ce abin kana bakin cikin Yazidu ya kashe Imam Hussein, sai kuma aka zo ka ce a yi ma Yazidun lokacinka. Dan koyaushe akwai Imam, akwai Hussein na kowane lokaci, akwai Yazidu na kowane lokaci. Da ka gama kukan Imam Hussein sai kuma ka ce a yi ma azalumi na lokacinka, Yazidun lokacinka, ka ce a yi mishi addu'a. To me kai kenan? Ka ga ba kana ruɗan kanka ba, kana ruɗan kanka ne. Tunda kai kanka ma abun a tambaye ka cewa a'a, to idan kun san wasu sukan ce me yasa kuke kuka, ai Hussein din ya riga ya tafi, ai abun nan shekara 300 da wani abu ne da ya wuce abun ya faru, me yasa yanzu in ma da a ce ba a kashe shi ba ne ai ba zai rayu ba. Yes, amma ta yaya aka kashe shi? Ai ta yadda aka kashe shi ne shi yasa muke kuka. Kuma kukan ba kawai kukan kawai ba ne, wannan kukan abin da ke sa ya zama yana da muhimmanci shine muna kukan cewa duk wani Yazidu na lokacinmu, yadda Imam Hussein ya musu, mu ma haka za mu yi musu, za mu kangare ma duk wani Yazidu na lokacinmu. Kuma shi Yazidun duk abin da ya ga dama yana iya yi, ba mu damu ba, ga jikinmu nan ga, amma ba shi da iko akan ruhinmu. Yana iya zuwa ya kashe mu, ya kashe mana yara, ya kashe mana masoya, yana iya yin wannan, amma ba zai iya samun ruhinmu ba. Shine kuma nasararmu a kan shi, nasaran jininmu kenan a kan shi, cewa ba za mu taɓa sallama ma azzalumi ba, kowane ne shi.
Duk abin da zai yi, ba shi da iko akan ruhinmu. Abin da kawai zai iya yi shine jikinmu. Shi ma jikinmu, in Allah ya nufin ya hana shi, zai iya hana shi. In kuma Allah bai hana shi ba, mun yadda mu sadaukar da shi. Duk abin da zai zo ya yi, ‘ya'yanmu ne, me zai yi ne, oho, duk ya zo ya yi. Mu dai nasarar mu shine za mu dage akan tafarkin Imam Hussein, ba za mu taɓa sallama ma azzalumi ba, kowane ne shi. Kuma abin da nake kira gare mu kenan musulmi, duk musulmi mu gane wa'annan limamai ɗin nan, limamanmu ne gaba ɗaya. Nakan ji takaici in na ji wasu suna ce ma kansu Shi'a, sannan suna cewa wai limamin Shi'a, sai su ce limami na farko na Shi'a, limami na kaza na Shi'a. Waye ce muku limamin Shi'a ne? Waye ce muku limamin Shi'a ne ko limamin sunna? Limamin musulmi ne. Dan wasu ba su gane ba, kar ku ce musu limami. In kuna cewa haka nan, to kuna ma taimakawa kenan wajen kautar da mutane daga kan hanya. Dan mutumin ya ji limamin Shi'a ba zai ma gane me kake cewa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi, manzon kowa da kowa ne, duk duniya, ko ma sun gane ko ba su gane ba. Allah ta'ala ce ya aike shi ne ga alamin gaba ɗaya, ba ma duniyan nan ba, alamin gaba ɗaya, duk halitta. Manzon Allah, Allah ya aike su zuwa gare su, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da aljan da mutum da wanda ma ba mu sani. Allah ne san alamin, iyakan alamin ɗin shi. Dan wasu ba su gane cewa shine manzon Allah ba, ba su yi imani da shi ba, sai ya tashi a manzansu, yana nan a manzansu. To haka ma a'imma, haka ma wasiyan shi su 12 ɗin nan. Dan wasu ba su gane cewa su ne ba, ba za ka ce wa limamin Shi'a ba, a'a, limamin musulmi ne. Amma wanda bai gane ba, kila wata rana ya gane. In kuma bai gane ba, to in dai ba ya gane ne ya ƙi ba, to kaga kila yana da uzuri a wajen Allah. Amma in bai gane ba, to al'amarin shi na wajen Allah, Allah ne ya san yadda zai yi da shi. Tunda shi ba ya yi ma Allah taurin kai ba, abin da Allah baya so shine kaka yi mishi taurin kai. In dan baka sani ba ne, ba kuma ka ƙi neman sani ba ne, ba ka doɗe kunnenka ne ka ce ba za ka ji ba, kamar yadda Annabi Nuhu ya yi ma Allah kukan cewa mutanen shi suna toshe kunnensu in suna wucewa yana wa'azi, sai su toshe don kar su je. In dai ba kai da gangan ka toshe kunnenka ka ƙi ji ba, ko ka da gangan ka ƙi fahimta ba, a'a, baka sani ba ne. Ka gani, Allah shine mai hukunci, shi ya san yadda zai yi da kai, shi ya san irin hukuncin da zai yi. Ta yiwu ma in ka sani za ka bi ne, to rashin sani ya sa baka bi ba. To amma wayanda suke ce ma kansu mabiya Ahlul Bait, su ma su daina irin wannan kalami ɗin, suna cewa suna magana game da a'imma, suna ce musu limamin Shi'a. Ba limamin Shi'a ba, limamin musulmi ne gaba ɗaya. Kuma tsayawan Imam Hussein ne, dagewan shi ne a Karbala, shi ne ya sa yanzu gajiyan wannan mu muke ci yanzu. Shi ya sa yanzu mu muke cewa wato ba za mu bi azzalumi ba, kuma sannan muna ƙoƙarin mu yi addinin mu. Ga wanda ya ma sani kenan. Inda a ce sun sallama, inda a ce Imam Hussein da Yazidu ya ce ko ya yarda da shi ko kuma ya abin nan, ya yi mishi bai'a, wato ya yi mishi bai'a ya ce ya yarda shi ne shugaban shi. Inda a ce Imam Hussein ya sallama ne, da yanzu ba mu da bakin magana, da kowa ma da shi kenan, addinin ma da tuntuni ya mutu. Kuma da ya sallama, da still za su kashe shi. Dama haka azzalumai suke. In ka sallama musu, duk da haka za su kashe ka. Amma suna iya kashe ka da dabara, ba a sarari ba, don kada a gane. Don suna jin tsoron kada ba su kashe ka ba, ka zo ka farga. Ka zo ka farga ka gano cewa kai ka fa yi kuskure, yanzu ka dawo. Kaga shikenan, in ma kana da mabiya duk za su ce oho, abin. Amma in suka iya samun ka, suka kashe ka, shikenan, sai su riƙa kafa ma mabiyanka hujja cewa ai kun gani, malamin ku ma yana tare da mu, dan su mabiyan su bi. Dan haka shi azzalumi ba ana bin shi ba, ana kangare ma azzalumi ne. Shi da ya kangare ma Allah, to shi ne wane da ba za ka kangare mishi ba? Allah da ya halicce mu, ya halicce shi, ya halicci komai da komai, ya kangare mishi, kai kuma sai ka bi shi. Shi kuma ba shi da wutan da zai saka, ba shi da aljannan da zai baka. Ko da yana da azaban da zai maka a duniya, ko da yana da wuta da zai saka a duniya, wutan shi mai karewa ne.
Ko da yana da wani jin daɗi da zai baka, yana ganin kamar yana da wani aljanna a nan duniya, to shi ma mai ƙarewa ne. Ko abin ya rabu da kai ko kuma kai ka rabu da shi, tunda dole za ka mutu. Ko ka mutu a tafarkin Allah ko kuma ka mutu a tafarkin banza, wai ya billah. Balantana mu yanzu a wannan al'umma da muke ciki muna iya gani. Kuma baka sadaukar a tafarkin Allah ba, to kana iya mutuwa wasu cikin sauƙi. Kana gida ma sai a kawo maka hari. Kana kan hanya baka tsira ba. Ko ina ka shiga baka tsira ba. To ba gara a tashi a yi gwagwarmaya na ganin addini ya tabbata ba? Kuma wannan bala'in da ke tafiya a cikin al'umman nan wanda inda muke zaune din da suke ce ma Najeriya, abin da ya kawo tushen shi shine kauce ma ka hanyar Allah. Kauce ma hanyar Allah ne, kuma ba abin da zai kawo mana mafita wallahi in ba an dawo kan hanyar Allah din ba ne. An kauce ma hanyar Allah kuma ana azabtar da bayan Allah wanda suke kira zuwa ga hanyar Allah. Abin da ya kawo wannan bala'in kenan, kuma zai ci gaba ne. Abin da kawai zai kautar da shi shine yanzu mu tuba zuwa ga Allah, mu dawo kan hanyar Allah, mu tashi mu yi ma azzalumai bara'a, mu kangare musu, mu ce Allah kaɗai za mu bi. Wallahi shine kawai zai kawo mana mafita. In ba haka nan muke yi ba, wallahi ba mu san abin da zai faru nan gaba ba. Abin da zai ya faru yanzu a baya ko yake kan faruwa zai zama wasan yara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أبا عبد الله يا ابن رسول الله، يا أبا عبد الله يا ابن رسول الله، يا حسين يا حسين يا شهيد كربلاء، يا حسين يا حسين يا شهيد كربلاء.